Kar ki yadda mijinki ya neme ki a shimfiɗa ki masa yanga, ko ki jinkiri, ko ki nuna ba kya so. In ba ki da lafiya, tun yana dawowa kafin ya wanka ya shirya zai kwanta, ki je ki gaya masa, mai gida yau ba na jin daɗi. Ki sheme a gabansa, ki lalace gaba ɗaya, ki nuna wallahi yau hannunki ma da ƙyar kike ɗagawa. To duk mijin da kika yi masa wannan alaɗin shimfiɗa zai ce to yau dai ya san ba sai ya miki magana ba. Amma rashin kyautawarku, sai miji ya zo da buƙatarsa ta shari'a, kawai sai mace sai ce ni fa ban da lafiya. A ba ƙauye ce ke baki iya ba. Zai ji zafi a ransa, ya zai da ki tunda kin ce bakin lafiya, amma kafin ya shirya kin gaya mai bakin lafiya. Al'ada, mace wai ba za ta gaya mijinta tana al'ada ba sai a shimfiɗa da daddare ya neme ta, saboda baki da wayo. Sai ya zo da daddare zai alaƙa da ita, ai baka sani ba, ya ce kamar ya, ta ce ai ya zo. Ji shirme, ashe baki da wayo? Me ya zo? Gwamna ne ko shugaban ƙasa ya zo? Ha, yana dawowa ki ce yau ina cikin damuwa. Me ya faru? Ka bari kawai. Me ya faru dan Allah, ba lafiya? Ta ce to ai wannan ya ma fi rashin lafiya. Ki gaya min mana. Wallahi al'ada ta ce ta zo, na manta gaba ɗaya. A ba komai, ba komai. Wannan kafin ya ci abincin daren sa ya sha shayi ya kwanta. Bakin sanar da shi ba, ba zai neme ki ba. Amma wata ba za ta yi bayani ba sai lokacin da ya zo neme ta, ya kwana cikin bakin ciki da bacin rai. Ba haka. Shi yasa kuke samun matsala a gidanku na aure. Sai mutum ki ji ya fara tunani, kai ni wannan bakauye ya ce jaka jaka ne ma ba ta da hankali, bari nemo wata. Sai ya je nemo miki yan matan zamani masu ƙarya a titi. Ƙarya yan matan zamani. Wallahi tallahi Allah shine shaida, wallahi ji nake kaman zan mutu in ban aure ka ba. Kuma fa ƙarya take yi. Rigarsa ta bi, motarsa ta bi, ginin gidansa ta bi, wadatarsa ta bi, ko shuhurarsa ta bi. Yawa yawan mata yau suna bin maza ne saboda abun duniya da suke da shi. Kurin ta zo ta aure miki miji a banza ba don Allah ba, kuma ta shigo ta nemi ta kore ki saboda baki da wayo. Ki shirya fa, sai kin yi da gaske fa. Yaƙi ne gidan miji, tafiya yaƙi ne filin daga, sai da shiri. In ba haka ba kina zaune wallahi wata yarinya ƙarama ya shekara 17 18 za ta zo ta yi waje road da ke da ke shekara 17 18 a gidan mijin. Tun kafin a haife ta kina auren mijin. Wallahi namijin wannan zamani in baki shirya ba, yarinya ƙarama in tafi ki kisisina, tafi ki riƙe miji, tafi ki wayo, tafi ki dabara, za ta zo ta fita da ke. Sai dai a bar 'ya'yanki su zama marayu. Kina keke ɗaya, wani dattijo ya aure ki ya sa ke cikin mata uku, ke ce ta huɗu, su miki shegen duka bayan da zaki. Yaushe zaki yadda ki fita da gidan mijinki? Wata wai mijinta ya yi aure, wata tana masa kaza, tana masa kaza, amarya ta ce kin ga malama, nan kika same ni, nan kuma zaki bar ni. Kamar ya zaki bar ni? Sai dai ki fita ki bar ni a gidan nan. Ta ce ni da wannan mijin naki mutu ka raba takalmin kaza. Takalmin kaza sai mutuwa ake raba su da shi. Da ka karki taɓa tsammanin za ki iya fidda ni a gidan nan, sai dai na yi waje da ke. Mu buga mu gani. Mace mai ƙarfin zuciya, mace mai tsayawa, amma fa ba wai alfahari da baki ba ne. Ta mallake mijin ta hanyar kyautatawa, ta mallake mijin ta hanyar biyayya, ta hanyar da'a, ta hanyar mutunci. Tana ɓoye fushinta in mijinta ya zo, ko tana cikin ɓacin rai ba za ta nuna masa cewa tana cikin fushi ba. Da haka ki kiyaye mijinki akan shimfiɗa, ki ba shi haƙƙinsa, kiyaye sirrin.